Babu abin da yake maganin bala'i da wuce a roƙi Allah, a koma ga Allah, a istighfari. A gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin shugabancin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, a lokaci ne wanda mai girma gwamnan jihar Kano ya fi ƙarfafa cewar mutane da al'umma kowa da kowa da malamai wanda dama malaman nan suna yi, cewar Allah Ubangiji ya kawo zaman lafiya a jihar Kano, Allah Ubangiji ya kare jihar Kano duk wani bala'i. Kuma alhamdulillahi muna ganin haka. Wannan abubuwa da suke faruwa wani abu ne wanda yake abin takaici, abin al'ajabi, abin kuma fatan Allah ya yi shi. Ya kamata mutane su sani duk arewacin Najeriya da kuma Najeriya gaba ɗaya ba wata jiha ta samu albarkar zaman lafiya kamar jihar Kano. Wani abu da yake faruwa yana faruwa ne saboda sulhu da aka yi a jihohin Katsina da sauransu. Sulhun ya tsaya ne a cewar an zauna lafiya da mutanen Katsina, Zamfara. Kuma ita jihar Kano gari ne wanda ya shafi kowa da kowa a Najeriya. A jihar Kano babu ƙabilar da babu. Su waƴannan bandit da ake magana da sauransu, su kansu jihar Kano jiha ce tasu wacce in sun zo za su zauna lafiya. A fatan da muke yi, duka al'amuran da yake faruwa, mu koma ga Allah, mu yi istighfari, mu roƙi Allah su waɗannan bayan Allah da suke cikin wannan harka ta tada hankalin al'umma, Allah Ubangiji ya shirye su, Allah ya nusar da su gaskiya cewar wannan abu da suke yi kamar suna taɓa addinin su ne da ƙabilarsu. Sau da yawa za a ga mutum ba abin da ya yi ba, shi bai cuci kowa ba, ka zo ka tayar masa da hankali. To ya kamata duk abin da za a duba Allah, a duba kuma makoma ranar gobe kiyama. Amma idan ka tambaye ni abin da gwamnatin jihar Kano take yi, wannan harka ce ta tsaro. Abin da ake yi dole ana yi. Idan ka kula, mai girma gwamnan jihar Kano a duk wata harka da al'amari da ya shafi al'ummar jihar Kano baya iya bacci. Babban abin da ake roƙo ake kuma taƙama da shi shine addu'a da cewar Allah Ubangiji ya tsare wannan abun, ya kare al'umma da jihar Kano har ma Najeriya.
Akwai kiraye-kiraye da 'yan gwagwarmaya suka ringa yi kan a samar da cikakken tsaro wanda zai sa ko da waɗannan mutane sun yi ƙoƙarin kutsawa makarantun da suke a gefe-gefe wanda suke ganin za su iya ɗin, a samu tsaron da zai iya mai da su baya. Shin gwamnatin jihar Kano ta fara yin wani abu kan wannan?
Shi idan yanzu kake min tambayar cewar jami'an tsaro, ka san ni ba jami'in tsaro ba ne. Ni dai abin da na riga na tabbatar kuma na sani bisa umarni shine muna kan addu'a, ana cikin addu'a, kuma insha Allahu makarantunmu Allah Ubangiji zai kare su. Abin da ya shafi shiri na tsaro ba a bayyana shi. Wannan kana magana ce duniya ta ji, amma ina tabbatar maka, ina tabbatar wa duk wanda zai gani ko ya saurare ni cewa mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Yusuf akan wannan magana baya bacci. Kullum magana yake taɓa abin da zai kawo sauƙin wannan abin kuma ya kare shi. Kuma ya yi, mun gani mun ji. Amma bayyana duniya, ina so in gaya al'ummar jihar Kano mai girma gwamnan jihar Kano ya yi duk abin da zai yi dan Allah Ubangiji ya daƙile wannan abu. Kuma abu na farko da mai girma gwamnan jihar Kano ya roƙa kuma ya nemi a yi shine al'umma su tashi da addu'a. Kuma harkar tsaro ta shafi kowa da kowa, ba harka ce wai ta mai gwamnati ta yi ba. Ai bala'in da ke faruwa a harkar tsaro shine duk shirin da gwamnati ta yi al'umma ne suke warware shi. Na farko dai ana samun waƴanda ake kira 'yan leƙen asiri na waƴannan 'yan ta'adda. Ba a taɓa cin yaƙin gari ba sai da ɗan gari. Ita kuma jihar Kano Najeriya ce. Jihar Kano jiha ce wacce ta ƙunshi duk wani al'umma da ke Najeriya, duk wani jinsin ƙabila da ke Najeriya akwai shi a jihar Kano. Kuma ya kamata mutane su duk abin da ya taɓa jihar Kano to Najeriya ya taɓa. Kuma ina baka tabbacin cewa su kansu waƴannan mutane ba su tada hankalin mutanen jihar Kano.
Iyayen yara da suka danƙawa wannan hukuma ta ilimi 'ya'yansu, shin wane irin kalmomi za a ba su domin su kwantar musu da hankali cewa yaransu insha Allahu za su komo gare su cikin ƙoshin lafiya?
Watan iyaye ya kamata su sani a yau yau ɗin nan da kuka samu kuke min tambayoyi, a yau kwamishinan jihar Kano Gwani Ali Haruna Makoda ya tattara duk wanda ya shafi harkar ilimi a jihar Kano an tattauna. Babban abin da zan gaya iyaye a jihar Kano, yadda mai girma gwamnan jihar Kano ya faɗa mana ya umarta shi yadda kowa zai kula da ɗansa, to ya kamata ya kula da waɗannan yara da suka zo makaranta. Kuma mutane su sani, eh, an danƙa wa gwamnati, Amma duk rai da wata al'umma da wanda yake a hannun Allah suke. Allah yana gani, kuma an roƙi Allah ya kare. Kuma magana na gaya maka a baya, idan aka ce za a kwantar da iyayen yara hankali a lokacin da musulmi ji an ce ana roƙon Allah, Allah ya kare, ai magana ta ƙare. Mai girma gwamnan jihar Kano abin da ya fara umartar mu da shi shine a tabbatar an yi addu'o'i, a tabbatar kuma an kula da yaran nan kamar yadda mutum zai kula da ɗansa. Wannan umarni ne. Saboda haka idan duk kowane uba da ɗansa yake makaranta, shi kansa yana da gudunmawa da zai bayar na kwanciyar hankalinsa. Idan ya tashi da dare ya gaya Allah ya kare, idan ya yi azumi, ya yi sadaka, ba wai zira ido za a ce gwamnati za ta yi komai. Gwamnati ita ke mulkin jama'a, amma in kaga jami'an gwamnati al'ummar da suke jihar Kano. Jihar Kano a Najeriya ta fi kowace jiha yawan al'umma da yawan makarantu. Kuma wani abin da za ka sha mamaki iyaye su sani shine babu wani abu da ya shafi ilimi da rayuwar 'yan makaranta da mai girma gwamnan jihar Kano baya titiri da ita. A kira da kuma wanda umarni addu'a da sa ido da kuma haƙurin bayyana sirrin da manufofin gwamnati take yi na tabbatar da tsaro a jihar Kano. Al'umma sani ba yaran da suke makaranta ba, har al'ummar da suke cin kasuwa, suke zuwa asibiti, suke tafiyar su bisa lumana. Jihar Kano gari ne na addini. Jihar Kano gari ne wanda masoya manzon Allah suka cika shi. Jihar Kano gari ne wanda in kana kwatanta shi a wajen tsoron Allah da bin Allah sai dai kwatanta shi da Madina da Makka. Mun dogara da wannan, mun yi tawassuli da Allah da manzon Allah cewar Allah cikin rahamarsa zai kare jihar Kano. Iyaye su tabbatar cewa babu wani sakaci da gwamnatin jihar Kano take da shi wanda za a taɓa rai ko lafiyar ba 'yan makaranta ba har al'ummar jihar Kano su gidajensu.
Ina batun raɗe-raɗin da yake zagayawa na cewa a makarantu ana ƙoƙarin rufe su domin duk wannan barazana da take tunkaro harkokin ilimi da makarantun gaba ɗaya.
Shi a kullum kiran da muke yi cewar mutane in za su faɗi magana su faɗi alheri ko su shiru. Akwai wanda Allah ya yi su kawai burinsu baza jita-jita. Babu wani shiri da gwamnatin jihar Kano ta yi na rufe makarantu. Babu. Magana ake yi dama an zo ƙarshen zango. Duk abin da yake gudana a makaranta, abin da ya shafi tsaro ya wuce ka zo kana maganar tsana. Ni ba jami'in tsaro ba ne. Jami'an tsaro suna iyakacin ƙoƙarinsu na su tabbatar ba wani abu da zai faru a makarantun jihar Kano. Bayyana matakai, na gaya maka cewar shi mai girma gwamnan jihar Kano baya bacci kuma bai bacci ba, kuma da abin da ya tunkari jihar Kano ya yi duk abin da zai iya matsayin ikonsa ya yi don ya kare abin nan daga jihar Kano. Kuma mai girma gwamnan jihar Kano ya yi abin da mutane suke su ambata a jihar addu'a. Umarnin da ya babu da wani makami da ya wuce addu'a. Saboda bala'in da ke ciki shine mu al'umma, mu a cikinmu muke ba da ƙofa da sirrin da za a hallaka al'umma. Saboda haka Allah ya san su wanda suke zuwa suke tsara abin nan, ya kuma umarci mu gaya Allah. Kuma ina so in gaya wa mutane, duk wani da za a bayar a riƙa tsayawa a ji bayani daga ma'aikatar ilimi. Mun yadda akwai barazana, amma barazanar bata kai yadda za a rufe makarantu. Mutane su fahimci cewa Kano Najeriya ce. Duk wani abu da za a ce maka a matsayinmu na musulmai, a yi maka magana cewar mai girma gwamnan Kano bayan cewa addu'a, kuɗi ma ya bayar cewar a yi addu'a don Allah ya kaɗar da abin nan. Kuma wasu daga wasu jihohin har fata suke abin ya zo Kano saboda mutanen Kano za su yi. Idan ka je sauran jihohi da ake yi babu su da al'umma kamar yadda suke jihar Kano. A babban fata mutane su sani, gwamnatin jihar Kano ta yi abin da za ta iya, amma ni ban kai matsayin da zan zo ina bayyana ga abin da za a ɗauka na tsaro.